Wani haɗaka za su yi? Kar ka manta fa, wa'annan mutanen fa su ne shekaran jiya suka kafa jam'iyyar PDP, su ne jiya suka kafa Maja, su ne kuma yau suka fita daga Maja suke cewa Maja ba ta yi ba, ba ita bace ba. Kana tsammanin talakan Najeriya mahaukaci ne, bai san abin da yake ba, sannan zai koma saurare su, za su sake gazaran su? Su waye su? Lokacin da suke da dama, me suka yi wa mutanen? Ka gane inda wani abu suka yi, ka ɗauko su gabaki ɗayansu daga sama har ƙasan su, me suka yi wa talakan da talakan zai iya kallon su ya bigi ƙirji ya ce bara mu je mu bi wa'annan mutanen A ina suke?
Bari in baki satan ansa, bari in baki
Su waye su?
Tabbas ya kamata dukkanin ɗan arewa ya dawo cikin hayyacinsa, ya zauna ya yi nazari, ya yi tunani mai kyau don sama wa kansa mafita a rayuwa ko kuma wato a shekaru da muke fuskanta. ‘Yan uwa masu kallo da sauraro, kamar yadda kuka ji wannan baiwar Allah 'yar siyasa mai tsokaci akan al'amuran siyasa ta yi bayani dangane da wannan jam'iyya ko waɗannan manyan jagorori da suka haɗu suka yi maja domin adawa da gwamnati mai ci. Sun fito sun yi zanga-zanga akan interest ɗinsu, akan burinsu, akan muƙaman da suke nema, akan maslahan siyasansu. In ba ku manta ba, kamar yadda na yi bayani bidiyo da ya gabata cewa a lokacin da 'ya'yan talakawan Najeriya waɗanda suke cikin mawuyacin hali, cin yau da ƙyar, na gobe da ƙyar, rayukansu suna salwanta, ana kashe su ba bisa hakki ba, suka ce za su yi zanga-zanga domin menene? Matsalan rashin tsaro, tsadar rayuwa, tashin farashin fetur, cire subsidy. A lokacin waɗannan manyan duk suna raye, babu wanda bai san abin da yake faruwa ba, amma mun ji muryansu, mun ji maganansu, sun mara mana baya, ballantana a gansu a cikinmu domin kokawa akan matsalolinmu? Wallahi ba mu gansu ba. Bal ko 'ya'yansu ko jikokinsu, kai ko yaransu a siyasa, babu wanda ya tsaya ya yi gwagwarmayan wannan neman 'yanci ko kuma neman sassauci da inkari da bori da nuna naƙi game da tsari na cutar da talaka da ruguza wato ainihin dukkanin rayuwar talaka a wannan ƙasa. Amma da yake yanzu interest ɗinsu ne, muƙamansu ne, siyasarsu ne, aljihunsu ne, cikinsu ne, tumbinsu ne, 'ya'yansu ne, gashi sun fito akan abin da useless suna zanga-zanga. Wannan me yake nuna mana? Ba mu ba ne damuwarsu, siyasarsu ne da aljihunsu da kuɗinsu da 'ya'yansu. Muna addu'a, ya Allah, duk wani ɓarawo a cikin 'yan siyasa masu muƙami, ya Allah, idan ya tashi sauka a wannan kujera, kada ka sa ya tsaya a kan ƙasa, ka sa wannan daga kan kujeran sai kabari. In ya sauka ya wuce rami, in ya sauka ya wuce rami. Waɗannan ba sa tausayin mu, ba sa tausayin mu, ba sa tausayin mu jama'a. Kansu kawai da iyalansu. Kuma Allah ta'ala sai ya isar mana mu talakawan Najeriya, domin hakkinmu sun cinye, sun kwashe. Rayukanmu ma yanzu ana raba mu da rayukanmu akan wani siyasan banza. Ku bar mu mu rayu, ku bar mu mu rayu. Kaya ya yi tsada, rayuwa ta yi tsada, komai babu tallafi, haraji ya yi yawa. Haba, ina kuke so al'umma talakawanku su sa ran? Me kuka tanada? Me kuka taka? Dole ne ku tafi lahira. Me kuka shirya wa tafiyan ku lahira? Kun wuce shekara 60 60, daga mai 70 sai mai sama da haka. Ko kun ƙi ko kun so, ko da ƙafa ake zuwa lahira, ko kun san kun kusa isa. To wallahi ku gyara ayyukanku, ku tuba, ku gyara, ku koma ga Allah in kuna so ku gama da duniya lafiya. Amma hakkin talaka, hakkin talaka, wallahi tallahi ku kiyaye cin hakkin wani. Raddul mazalim dole ne. Duk wanda ka ci masa daidai da kwabo, wallahi sai ka mayar ranar gobe alkiyama. Sai ka mayar, sai ka mayar, sai ka mayar. Saboda haka mu ji tsoron Allah, mu ji tsoron Allah, mu yi adalci ma junanmu. Mu ma talakawa, abubuwan da muke na kurakurai mu yi ƙoƙari mu gyara. Muna saɓa wa Ubangijinmu, muna butulce masa, muna saɓa wa manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. To wallahi mu gyara, mu tuba, mu gyara dukkan ayyukanmu.
Allah zai gyara mana, zai mana maganin waɗannan 'yan mutanen banzan, zai mana maganin dukkanin mutanen banza. Saboda haka Allah ya taimake mu, ya shirya da mu hanya madaidaiciya, ya sa mu dace. 'Yan uwa masu kallo da sauraro, idan yanzu kuka fara cin karo da bidiyon mu, ku yi ƙoƙari ku danna alamar subscribing, ku danna alamar ƙararrawa domin kallon dukkanin programs ɗinmu dangane da addinin mu da rayuwar mu baki ɗaya. 'Yan uwa, da wannan ne nake cewa Ubangiji Ta'ala ya sa mu dace. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wani haɗaka za su yi? Kar ka manta fa, wa'annan mutanen fa su ne shekaran jiya suka kafa jam'iyyar PDP, su ne jiya suka kafa Maja, su ne kuma yau suka fita daga Maja suke cewa Maja ba ta yi ba, ba ita bace ba. Kana tsammanin talakan Najeriya mahaukaci ne, bai san abin da yake ba, sannan zai koma saurare su, za su sake gazaran su? Su waye su? Lokacin da suke da dama, me suka yi wa mutanen? Ka gane inda wani abu suka yi, ka ɗauko su gabaki ɗayansu daga sama har ƙasan su, me suka yi wa talakan da talakan zai iya kallon su ya bigi ƙirji ya ce bara mu je mu bi wa'annan mutanen A ina suke?
Bari in baki satan ansa, bari in baki
Su waye su?